Da zafi zafin ta waɗanda ba san me ke faruwa ba a halin yanzu fa, wannan DPO ɗin da ya ɗauki Malama Ummul Kairi ya miƙa al'umma suka kashe ta, an canja masa wurin aiki. Da ƙarara wannan al'amari fa, Mai Brekete Family ya zargi cewar fa ana so a ba DPO nan kariya ne. Bari ku ji kalaman Mai Brekete Family daga farko har ƙarshe.
Shi kuma DPO, saboda ɗan gata ne, ga irin abin da ya yi a can Maraban Jos, ba hukunci, ba hukunta, babu komai, a ɗauko shi a miƙa Kurmin Mashi. Ni ban tashi sani ba sai da na ji al'ummar Kurmin Mashi sun buga min waya, za su fito su yi zanga-zanga su tara hanya. Na ce dalili? Suka ce an ɗauko musu wanda ya miƙa matar nan aka kashe ta. Domin in ba da bai miƙa ta ba, za su shigo police station ɗin ne? Sannan a dawo musu da shi, wai shi a matsayin DPO. To yau da na ga na ja baki na shiru, na sha zage-zage, an zazzage ni, an zagi iyayena, an zagi ubana, an zagi abu komai, na basu da Allah. Amma kaga wannan abin da ya faru, yadda na yi ma mijin bawan Allah na alƙawari, ba za mu bar maganan nan ba sai an bi mata haƙƙinta, an bi ma yaran nan haƙƙinsu, an bi ma mijinta. Kai, kishiyarta ma tana da haƙƙi, an kashe mata abokiyar zama. Domin a ranar nan na ga wani abu wanda ya so samun rai. Ni na ɗauka in kishiya ta mutu, ɗaya kishiyar daɗi za ta ji, sai wannan kishiyar ta shiga damuwa. Kaga an yi zama na Allah da Annabi kenan. Jama'a, mu ba za mu ƙyale duk a gama kwane-kwanen da za a yi, mu ba za mu ƙyale. Duk wanda ke da hannu a wannan abu a kamo shi, ko duk gatan shi kuwa. Sannan waɗanda suka fito suka yi bidiyo suna 'yan zage-zagen nan, suna daga cikin waɗanda muke zargi sun kashe mata, suna daga ciki. Duk wanda ya ƙoƙarin ya rufa ya lauya maganan nan, to yana ciki, yana daga cikin waɗanda muke zargi. Idan hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna ba za ta iya ba, za mu kai shalkwatan 'yan sanda. Kuma in ba dan ƙasar nan ta zama wani abu ba, in 'yan sanda ba su ɗau mataki ba, DSS ba su ji abin da ya faru ba, ko ba su ga abin da ya faru ba, bai kamaci a ce sun ɗau mataki ba. In an fi ƙarfin 'yan sanda a lokacin, babu sojoji kusa, inda matar DPO aka biyo zuwa police station aka fi ƙarfin su, zai turo ta, zai tunkuɗo ta a zo a kashe ta? Eh, inda wata 'yar siyasa aka biyo da gudu, ko woman leader ko wane ne ta shigo, zai tunkuɗo ta a kashe ta? Rai ya fi rai ne? Bai haƙuri, kamar ina ta ihu ko? Ya haƙuri ba Allah. Yadda kuka ga na dage haka kan baiwa Allah nan, zai faru da ‘'ya'yana, iya abin da zan iya yi ke. Kuma ina kyauta zaton yau ku ji an ce ni ma an min irin wannan kisan gillan, ba za ku ƙyale ba.
Shin me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Allah ya sa mu dace.